La yaghfiru an yushraka bihi.
لقد كفر.
Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika, Suratul Nisa.
إن الله لا يغفر أن يشرك به.
ويغفر.
ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Ya isa haka, ita ma ta zo na, amma ba ita nace kawai ba. To ku duba shirka, Allah ya ce innahu man yushrik billah. Ku duba fa, Allah ya ce duk wanda ya min shirka. Kaga Allah bai ce kar ku kusanci shirka ba, duk wanda ya yi minin kar ka yi. Wancan kuma Allah ya ce inna Allah, lallai shi Allah, la yaghfiru an yushraka bihi, ba ya yafe duk wanda ya mar shirka. Wa yaghfiru ma duna, amma duk wani laifin da bai kai shirka ba zai gafarta wanda ya ga dama. Ku duba wannan kalmar fa, duk wani shirka fa yanzu in kana yi ka mutu kana yi, shine Allah ba zai ma me ba, Allah ba zai ma gafara ba. Amma in baka mutu ba, qul ya ibadiyal ladzi asrafu ala anfusihim.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم.
La taqnatu.
لا تقنطوا من رحمة الله.
To ya Allah yake?
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Innahu huwal ghafurur rahim.
إنه هو الغفور الرحيم.
Duk wani laifi, in dai duk shirkan da kake, in dai har ka tuba kafin ka mutu, Allah zai yafe maka ƙarƙashin wannan. Allah ce kul, kai annabi Muhammad, ya duk mutanen duniya, qul ya ibadiyal ladzi asrafu ala anfusihim. Allah ya ce kada ku fidda rai ko tsammani da rahaman Allah. Sai Allah ya ce ga yanda Allah yake, inna Allah ya gafiru zunuba jami'a, Allah yana yafe zunubi duk girman shi. Innahu, lalle Allah, huwal ghafurur rahim, shi ya kasance mai rahama ne mai jin gai. Wannan ayan mutane da yawa sun yi contradict ko kuma sun yi misunderstanding ɗinta. Wannan ayan, akwai wani ɗan Hausa fim da aka yi hira da shi, ya karanta ƙarshen wannan ayan. Mutane da yawa su ya wuya gajanta a inna la, me ya suke fada? Inna la, wai shi Allah ya gafurur rahim ne. Kun gani, shi Allah gafurur rahim ne. Kuma mutane suna amfani da Allah ce na yafe zunubi duk girman shi. Amma maganan da malamai suka faɗa shine, eh, Allah gafurur rahim ne, amma abun tambaya a nan shine, kai ka cancanta a ma gafara? Ina fata kuna gane maganan. Allah zai yi gafara, shi gafurur rahim ne, amma abun tambaya, kai alone, you alone, kai da kake wannan magana, ayyukan da kake, kai ka cancanta? Ai ba kowa Allah zai yi gafara ba, kowa zai yi. Allah zai yi mutane da yawa gafara a rangiya, amma kai ka cancanta a ma gafara ko baka cancanta ba? Wannan shine abun da ya kamata kana dubawa. Ayyukanka, ka cancanci a ma gafara? Sai ga mutane suna ta abubuwa su ce wai inna Allah ghafurur rahim.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا.
Ya isa haka, ya isa haka. Bayan ka tuba, ya kai me? Ya ka bi tuban ma da aiki mai kyau. Tuba kawai ma baya sama Allah ma gafara ranar gobe kiyama. Bayan ka tuba, ya kai me? Ya kai kuma aiki mai kyau. Duk inda Allah yake maganan tuba, bayan tuban ya kun ji yayi me? Ya yi maganan aiki mai kyau.
هو الذي
Ya isa alaramma, we have no time. To abu, what I want to fish out for us, Allah da ya ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Kun ga yana mana misali da shirka. Kun ga shirka Allah bai ce kar ku zana, Allah ya ce kawai kar ku yi. Kaga Allah bai ce kar ku kusanci shirka ba, amma kada me? Kada ku yi. Amma me yasa Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina? Yanzu idan ka samu mace wanda ba muharramar ka ba, idan ka riƙe hannunta, ka kusanci zina ko ba ka kusanta ba? Ka kusanci zina. Yanzu inda Allah ce kar a yi zina, bai ce kar a kusanta ba ko? Sai ka samu mace ka rungume da ka ta romancing ɗinta har ka yi releasing, to Allah ba zai ma azaba ba, saboda ya ce kar ka yi kuma baka yi ba. Amma da ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, yanzu kana runguman mace, in Allah ya ga dama sai ma azaba, saboda ya ce kar ku kusanta kuma ka kusanta. Ko runguman mace ba kusanci zina ba? Ka kusanci zina. To shi yasa Allah ya ce kada ku kusanci zina. Innahu, ita ba zina, kana, ta kasance, fahisha, da Allah ya ce alfasha ne, wa sa'a, wanda take kai me? Take kai dan adam zuwa ga halaka. Menene halaka? Menene halaka? Halaka shine me? Kawai shine wutan jahannama, ita ce halaka. Kaga zina yana kai mutum zuwa me? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, masifa ko bala'in da yake cikin zina shine, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan har mutum yayi zina, akwai wani baki da ake ɗiga mar akan zuciyan shi. Shi yasa duk wanda bai taɓa zina ba, ran da ya zina zaka ji bai ji daɗin abun ba, yana kan ɓacin rai. Ko idan ka sake yi, kana yi, kana yi, wannan zuciyar naka za na ɗiba ga maka wani abu kaman baki. Zuciyan gabaki ɗaya za ta zo gaba ɗaya ta zama baka.
To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce in zuciyar dan adam ta zama haka, yana da wahalan tuba. Kuma Allah in his own tradition ma, duk ba wai zina ba, duk saƙon da kake yi, daga lokacin da hujja ta zo maka wannan abun ba kyau ka ci gaba da yi, to Allah za ka lokacin da Allah will seal your heart, sai Allah ya kulle ma zuciyarka. Daga ba ko kana so ka tuba ba za ka tuba ba. Dama ai Allah ya ga dama za ka tuba ko? Wannan shine abin da yake faruwa. Idan kana karanta Qur'ani za ga mutane da yawa Allah yana kulle, Allah ya ce muku ya kulle zukatansu a cikin Qur'ani. Saboda me? Duk lokacin da yanzu duk wanda yake zina, ko wanda bai san zina ba kyau ba, ka san zina ba kyau sai ka ci gaba da yi, to za ka zo lokacin da Allah zai kulle ma zuciyanka, wallahi ko kana so ka tuba ba za ka tuba har sai ka mutu kana yi.
ختم الله.
Ina zuwa, ina zuwa alaka. Wannan shine dalilin da za ga mutum yana da mata biyu yana zina, wani yana da mata uku yana zina, wani yana da mata huɗu yana zina. Ko ma mutum yana da mata uku yana zina, saboda me? Wallahi wa'ansu Allah ya riga ya kulle zuciyarsu. Innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
am lam Katama Allahu ala qulubihim.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم
Wa absarihim.
غشاوة.
Yayi gangara.
ولهم عذاب
To yayi haka. Kun ga wayannan fa kafiran Makka ne fa, mushriken Makka. Mushriken Makka lokacin da Annabi Muhammadu yake musu wa'azi, su ba su yadda ba, saboda babu wani annabin da aka taba turawa Larabawa. To ya suka je suka samu Kiristocin Bani Najarat, sai suka ce musu wannan ya zo ya ce mana shi manzon Allah ne, ya ce akwai siffan shi a cikin littattafanku. Allazina yattabi'una rasulan nabiyal ummi allazi yajidunahu maktuban inda
يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل.
Yayi haka, yayi haka. Allah ya ce allazina yattabi'una rasulan nabiyal ummi allazi yajidunahu maktuba, Allah ya ce indahu fit tawrati wal injil ya'rifunahu kama ya'rifu
يعرفونه إن
Ai na sai mun bashi farkon ayan ba za ka kawo ta ba.
يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
Ya isa haka, ya isa haka, ya isa haka. Kun ga Allah ce ya'rifunahu, sun san shi, kama ya'rifuna, kamar yadda suka san ƴaƴan cikin su ko fiye da yadda suka san ƴaƴan su. To Yahudawa su san Annabi Muhammadu manzon Allah ne. To su Kiristocin Najran ba su sani ba. Annabi yana ta musu wa'azi, wayan suna ganewa. To ran da suka samu Kiristocin Bani Najran suka ce ku gaya mana gaskiya, wannan manzon Allah ne ko ba manzon Allah ba? Kiristocin Bani Najran suka ce to tunda gaskiya kuka zo nema, wallahi manzon Allah ne, ga siffofin shi a cikin littattafai, mu kawai ba za mu yarda da shi ba saboda bai fito daga cikin mu ba. Yanzu kafiran Makka sun ji gaskiya ko ba su yarda ba? Ya kamata su yi imani ko bai kamata ba? Da suka raye suka ki su yi imani. To shi yasa ya kafiran Makka da annabi mu yana musu wa'azi, Allah ya ce innal ladzina kafaru, su wannan kafiran, sawa'un alaihim, ko ka musu wa'azi ko kar ka musu, Allah ya ce wala ba za su taba musulunta ba. Saboda mai? Allah ya ce katamallahu ala qulubihim, Allah has sealed their heart, wa ala sam'ihim wa absarihim gishawa. Ka gane ba? Allah has put a may covering in their ear and their eye, meaning they will never understand the truth. Su kuma wayannan Yahudawan da su ma sun san gaskiya suka ki su karɓa, alarama. He Allah ce kazalika salakna fi qulubi mujrimin la yu'minu bi hatta yarawul azaba.
سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم.
Ya isa haka. Su kuma Yahudawan a can wajen ƙarshen Suratul Shu'ara, Allah ya ce kazalika, kamar haka ne, salaknahu, muka saka kin shi wannan Alqur'ani, fi qulubin mujrimin, ba za su taɓa imani da shi ba hatta yarawul azab al-alim. Kuma su karan kansu Yahudawa, he Allah seals their heart. Su karan kansu sun gane manzon Allah ne, suna so su musulunta a ransu, amma wallahi Allah bai ba su izini suka musulunta ba har suka mutu. Kazalika wa kazalika yatba'u Allahu ala kulli qalbin mutakabbirin jabbar.
الله على كل قلب متكبر جبار.
To kuma Suratul Isra'il, wa idza qara'ata al-Qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina
قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
To kuma Suratul Rum.
وإذا قرأت
Wa kazalika, kazalika.
Idan kana karanta Qur'ani, zaka ga ayoyi da yawa Allah yana nuna wa'ansu mutane, Allah mai Allah has sealed their heart. The same thing abin da ya faru da Fir'auna da Annabi Musa, ko abin da ya faru da Fir'auna ba wai hezi na ba, duk wani barna da ka sani, in dai har kana ka gane gaskiya. Fir'auna ya ce shi Allah ne, ko bai faɗa ba? Ya tara duk 'yan Bani Isra'ila, ya ce ya ayyuhal malau ma alimtu lakum.
يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيره.
To ya isa aka ɗauko ɗayan. Kun ga the same ya tara, ya ce ya ayyuhal malau, ya ku mutane na, ya ce ma alimtu lakum min ilahin, ya ce ban san kuna da wani ubangiji ba in ba ni ba.
فحشر فنادى.
Wannan a cikin wannan zi'ati za ka ɗauko ɗaya, aya na 24. Je ka wannan zi'ati na baka aya na 24.
فحشر فنادى.
Ba ita ba.
فقال أنا ربكم الأعلى.
Wani ne ba ka like. To kun ga ya ce faqala ana rabbukum la, ya ce in ma har akwai wani Allah, ya ce ana ni Fir'auna, ya ce shine babban Allah, in ma har akwai wani Allah kenan ba. Fir'auna ya ce shi Allah ne. Allah ya aika Annabi Musa, wa qala Musa ya Fir'aunu inni rasulun min rabbi a haqiqun alayya Allah aqula ala Allah.
موسى يا فرعون إني رسول رب العالمين. حقيق علي ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم.
Fa arsil.
فأرسل معي بني إسرائيل.
Ya isa haka. Allah ya ga Annabi Musa ya je bara duk wani hujjan da ya kamata Annabi Musa ya gaya Fir'auna, Fir'auna ya sa kan bata yake, Annabi Musa ya gaya, kuma Fir'auna ya san ƙarya yake, shi ba Allah ba ne. Fir'auna ya yi shekara 40 yana yanka 'ya'yan Bani Isra'ila. Za ka ba mu waya suratul Qasas? To ba mun farkon suratul Qasas.
طاسين. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم.
Ka zo. Innahu
إنه كان من المفسدين.
Ya isa haka. Ku duba ba abin da Fir'auna ba, Allah da kanshi ya ce innahu kana minal mufsidin. Sanda ya shekara 40 yana yanka 'ya'yan Bani Isra'ila maza, wa yastayi nisa'a, hebar mata in sun girma ya zina da su. Allah ya ce innahu kana minal mufsidin. Fir'auna ba ƙaramin barna ba. To Annabi Musa ya ga barnan da Fir'auna ya yawa. A suratul Yunus kawai Annabi Musa yau Fir'auna addu'a, wa qala Musa.
قال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة في الحياة الدنيا. ربنا ليضلوا عن سبيلك.
Rabbana.
ربنا اطمس على قلوبهم.
Amwalihim.
ربنا اطمس على أموالهم.
Washdud ala qulubihim.
على قلوبهم. فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Sai Allah ya ce ne.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما.
Wala tattabi'ani.
ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Fajawazna bi bani Isra'ila.
وجاوزنا ببني إسرائيل. فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا.
Kai tsallake. To ci gaba, kai tsallake to.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر. فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا.
بغيا. Hatta.
حتى إذا أدركه الغرق.
Ya ce me?
قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Wa ƙala Musa, he Annabi Musa ya ɗaga hannu. Annabi Musa, wannan addu'an annabawa ne guda biyu. Annabi Musa yana addu'a, Annabi Haruna yana cewa amin. Wa ƙala Musa, ya Annabi Musa ya ce rabbana, ya Ubangiji, innaka a'taita fir'auna, Wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabili rabbana mis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Ku duba addu'an da ya ce, rabbana mis ala amwalihim, ka karar da dukiyan shi, ka rusa dukiyan shi, washdud ala qulubihim, sannan kuma ka kulle zuciyar shi, fala yu'minu, kar yayi imani, hatta yarawul azab al alim, har ya ga me? Azaba mai radadi. Wannan kuma shine abun da ya faru lokacin da ya bi su Annabi Musa. Shi ne wannan shine dalilin da yasa Allah ma bai bashi izini, bai da ma ya kalman shahada mai kyau ba. To menene dalilin da yasa Annabi Musa yi wa Fir'auna irin wannan mummunar addu'an? Saboda me? Saboda gaskiya ta zo wa Fir'auna. Fir'auna ya gane gaskiya, ya san shi ba Allah ba ne. Duk wani abun da ya kamata Annabi Musa ya gaya mar na gaskiya ya gaya masa, amma Fir'auna kawai ya ƙi abu na shine ya Annabi Musa ya mar wannan mummunar addu'a. Kuma wannan shine dalilin da yasa Fir'auna ya mutu a cikin wannan halin. Wannan shine dalilin da yasa a yanzu haka da muke magana da ku, Fir'auna yana cikin ina? Yana cikin wuta ko baya wuta? To ba su aya suratu.
ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد
To ɗauko farkon ayan.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا. ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Allah ya ce annaru yuraduna alaiha, muna bijira wuta gawa ga shi Fir'auna, guduwan da safiya, wa ashiya da maraice. Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda. Allah ya ce ranar da kiyama za ta tsaya kuma za mu sa Fir'auna a me? A mafi tsananin azaba. Wannan tana ɗaya daga cikin ayoyin da suka tabbatar da azaban kabari, tunda Allah ya ce annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya. Ran lahira akwai safiya, akwai maraice? Babu safiya ranar gobe kiyama. Wannan ranar da kuke gani aikinta a duniya ne, ko ba duniya ba ne? Akwai rana, akwai wata ranar gobe kiyama. To kun ga wannan yana nuna a cikin kabari ake mar wannan azaban. Ya Allah ya ce wa yawma taqumu sa'a. Kun ga ranar da alkiyaman za ta tsaya, Allah zai sa Fir'auna mafi tsananin azaba. Wani azaba ne mafi tsananin azaba? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce annaru, ya ce aljannatu darajatu wan naru darakat. Kun san aljanna is upstairs? Kuna ganewa ba? Aljanna is upstairs, iya matsayinka iya saman ta za ka yi. Shi kuma wannan, shi kuma wuta, iya matsayinka shi ma iya mai iya ƙasan da za ka yi. Yanda kuma muna da aljanna guda nawa? Guda bakwai. Haka muna da wuta guda nawa? Wuta guda bakwai. To abin da Allah yake nufi da ashaddal azab, shi Fir'auna a cikin wutacin ma yana wuta ta ƙasa. Yanzu idan wani kafiri ya yi kafirci a nan duniya a zamanin mu, kafircin da ya bai kai wanda Fir'auna ya ba. To a wuta ɗaya za a sa su da Fir'auna? Ba wuta ɗaya. Shi yasa ko a cikin Qur'ani Allah ya ba wuta kala sunaye guda bakwai. Ko ba sunaye bakwai ya bata ba? Sunaye bakwai ya bata. Allah rama, ka ba mu sa.
كلا إنها لظى. نزاعة للشوى.
To ya isa, ka ba mu guda ɗaya. Ita ne mai, ita ne lazza ko? To ƙara ba mu wata.
فمن ثقلت موازينه فهو
Wannan ba sunan wuta ba ne. Ƙara ba mu wata.
ومن خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه.
To ya isa, irgo mana su, ya isa, ya isa, kawo mana su da kullun nafsin bima kasabat rahina.
كل نفس بما كسبت رهينة. إلا أصحاب الجحيم.
No.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Alaramma, ba na so ne list. Ka koma Suratul Muminun ko ba nan ka koma ba? To me kai ga Suratul Muminun? Kullu nafsin bima kasabat rahina, baka kira?
كل نفس بما كسبت رهينة.
Illa ashabal yamin fi jannatin yatasaalun.
أصحاب اليمين. في جنات يتساءلون.
Anil mujrimin.
عن المجرمين.
To me kai su wuta?
ما سلككم في سقر؟
Sai suka ce me?
قالوا لم نك من المصلين.
Ma salakakum fi saqar. Ya isa ka kawo mana sunan sakara ko? To kuma wani zai kawo mana sunan wata. Ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqq.
يا أيها الناس إن وعد الله حق
Fala taghurrannakum.
فلا تغرنكم الحياة الدنيا. ولا يغرنكم بالله الغرور.
Inna shaytana lakum.
إن لكم عدوا فاتخذوه عدوا.
Fattakhizuhu. Kawo ta, kawo ta.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Kun ji so wata wutan da ƙara fitowa shi ne me? To wailul likulli humazatin.
ويل لكل همزة لمزة.
Kawo ta.
الذي جمع مالا وعدده.
Me sunanta?
يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة.
Wama.
وما أدراك ما الحطمة.
To ya isa haka. Sunayen guda nawa? Guda nawa yanzu muka samu? Ok, sunayen guda biyar. To yawan ne ne saura? Ok, saura ɗaya. To kawo mana sunan ɗayan.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Kawo mana sunan ɗayan. Fa anzartukum naran tal.
فأنذرتكم نارا تلظى.
La yaslaha.
لا يصلاها إلا الأشقى.
Su waye za su shige ta? Allazi.
الذي كذب وتولى.
Ya isa haka, ya isa, ya isa haka. Kun ga wayannan sunayen wuta ce guda nawa? To ya jahannama, malamai suka ce jahannama ita ne kamar capital duk wata wuta a cikin wuta bakwai ɗin nan zaka kira su jahannama. To wayannan wutajen iya zunubin ka iya wutan da zaka shiga, kamar iya yanda iya aikin alherin ka iya me, iya aljannan da zaka shiga. Shi yasa aljannan suna da sunaye daban-daban. Akwai me? Akwai jannatul firdausi, akwai jannatul na'im, akwai me ma haka. To wutan ma haka take. To shi Fir'auna yana ina? Yana wuta ta ƙarshe. Shi yasa a suratul Nisa Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار.
Ya isa. Kun ga Allah ya ce su munafikai fi darkil asfali, suna ina? Wuta can ta ƙasa, minan nar, na wuta. Amma kalma ta jahannama shine malamai suka ce jahannama is the capital name of all the hellfire. Shi yasa idan kana karanta Qur'ani sai ka ji jahannama ya fi yawa. Ko ba jahannama ya fi yawa ba? Amma Allah idan yana tsoratar da mutane ya fi tsoratar da su da me? Da jahannama. Walaqad zara'ana.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. لهم قلوب لا يفقهون بها.
Walahum a'yunun.
ولهم أعين لا يبصرون بها.
Walahum azanun.
ولهم آذان لا يسمعون بها.
To ya suke?
أولئك كالأنعام بل هم أضل.
Ya isa. Kalla amla anna jahannam.
لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Yawma taqulu li jahannama hal imtala'at.
يوم تقول لجهنم هل امتلأت.
Me wutan za ta ce?
وتقول هل من مزيد.
Innal ladzina kafaru. Je ka ƙarshen suratul Nisa'i. Innal ladzina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum.
إن الذين ظلموا.
Innal ladzina kafaru wa zalamu.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
Illa tariqa jahannam.
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا.
Wa kana zalika.
وكان ذلك عند وكان ذلك على الله يسيرا.
Ala Allahi yasir. To innal ladzina, wasiqal ladzina kafaru.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا.
Akwai ɗaya a gaba.
حتى إذا جاءوها
Futihat abwabuha.
وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يقصون
Yatluna alaikum ayati rabbikum.
يتلون عليكم آيات ربكم.
Wa yunziru liqa'ana.
وينذرونكم لقاء يومكم هذا. قالوا بلى.
Walakin haqqat kalmatul azabi alal ka.
ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
To ya isa haka.